Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha alwashin kawar da dukkanin ayyukan Boko Haram a shekara ta 2021 da muke ciki. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da sace wasu yara su shida a jihar Zamfara. An sake samun mutanen da suka mutu a sanadin cutar corona a Najeriya. Aƙalla jarirai 10 ne suka mutu a sanadin wata gobara a cikin wani asibiti. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin jin cikakken labaran. A yau Asabar 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Janairu shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce a cikin shekarar da muke ciki ta 2021 za a kawo ƙarshen ƙungiyar Boko Haram a faɗin ƙasa baki ɗaya. Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a yayin da ya halarci sallar Juma'a tare da tunawa da sojojin da suka rasa rayukansu. Ya ce wannan shekarar ta aiki ce kuma za a kammala dukkanin abin da aka saka a gaba. Muhammadu Buhari ya jinjina wa sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare ƙasa, kuma tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Sannan ya buƙaci sojojin da suke bakin daga da su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da nasarar da aka saka a gaba. A ƙarshe ya buƙaci 'yan ƙasar Najeriya da su ci gaba da addu'a don samun nasarar abin da aka saka a gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta tabbatar da sace wasu yara su shida 'yan gida guda ɗaya a jihar. Yaran da aka sace 'ya'ya ne ga Alhaji Sani Gyare da ke ƙauyen Kadauri na ƙaramar hukumar Maru a jihar. Masu garkuwa da mutane sun shiga ƙauyen ne a daren jiya Juma'a, sannan suka sace yaran su shida. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Shehu Muhammad ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan. Ya ce bayan samun rahoton sace yaran, kwamishinan 'yan sandan jihar Abutu Yaro ya tashi dakarun 'yan sanda don ganin an ceto yaran. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin gaba-gaba da 'yan bindiga suke garkuwa da mutane har su nemi kuɗin fansa. Wata kotun majistare a Kano ta yanke hukuncin bulala 12 ga matasa guda biyu da aka same su da laifin satar waya. Jibril Idris mazaunin Jakara da Salisu Hamisu mazaunin Ɗandinshe an kama su da laifin satar waya a wurare daban-daban. Alƙalin kotun Faruk Ibrahim ya yanke hukuncin ne bayan matasan sun nemi afuwar kotun a bisa laifin da suka aikata. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Lami da Sauran Ɗinki ya shaida wa kotu cewar mutane biyun da aka satarwa waya ne suka kai ƙorafinsu zuwa caji ofis ɗin 'yan sanda da ke Fage. 'Yan sanda kuwa wato sun kamo waɗanda ake zargi kuma sun samu wayoyin da aka sace. Sai dai laifin da aka same su da shi ya saba da sashe na 286 da sashe na 308 na kundin doka, kuma a bisa dalilin ne suka gurfanar da su a gaban kotu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kallon ba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin ci gaba da tallafawa iyalan marigayi makaman Ƙaraye kuma hakimin Madobi Alhaji Musa Sale Kwankwaso.
Alhaji Musa Sale Kwankwaso mahaifi ne ga tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganduje ya bayyana hakan ne a yayin da ya ziyarci ahalin marigayin da ke garin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi. Ya ce rashin makaman Ƙaraye babban rashi ne ga gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ya ƙara da jaddada cewar an maye gurbin kujerar marigayin da ɗan marigayin Baba Kwankwaso. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar, ya bayyana cewar ta'aziyyar gwamnan ta samu rakiyar wakili a majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas da sauran kwamishinoni da tsofaffin masu riƙe da fatafun iko a baya. Bayan samun rahoton mutuwar mutane 12, sannan mutane 1,522 ne aka samu masu ɗauke da cutar corona a jiya Juma'a. Jihohin da aka samu masu cutar a jiya akwai Plateau, Oyo, Nasarawa, Rivers, Kaduna, Kebbi, Katsina da Taraba. Sauran su ne Kano, Edo, Bauchi, Niger, Osun, Delta, Ogun sai jihar Akwa Ibom. Haka kuma an sami masu cutar a jihohin Sokoto, Oyo, Enugu da babban birnin tarayya Abuja, sai Lagos wadda a nan ne masu cutar suka fi yawa. Cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ce wato ta ce adadin waɗanda cutar ta hallaka sun kai mutane 1,342 a faɗin ƙasar bayan an samu rahoton mutuwar mutane 12 a jiya Juma'a. Bayan tattara alƙaluman na jiya dai an tabbatar da cewar mutanen da cutar ta harba a ƙasar sun kai 97,478, kuma mutane 78,552 daga cikinsu sun warke daga cutar. Aƙalla jarirai 10 ne suka mutu yayin da wata gobara ta tashi a wani asibiti da ke jihar Maharashtra na ƙasar Indiya. Gobarar ta faru ne wayewar garin yau Asabar a sanadin wutar lantarki kamar yadda guda cikin ma'aikatan asibitin ta bayyana. Mahukunta a asibitin sun ce 7 daga cikin jariran hayaƙi ne sanadiyar mutuwarsu, yayin da 3 daga ciki kuwa wuta ta yi ajalinsu. Sannan an yi nasarar ceto wasu jarirai su 7 daga hatsarin gobarar. Gwamnatin ƙasar ta bayar da umarnin bincike kan sanadin tashin gobarar tare da haɗa bayanai a kai. Sannan za a biya diyya wato har rufi 500,000 ga iyalan jariran da suka halaka a sanadin gobarar a wannan asibiti. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.
Jama'a assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya ba daɗewa za su fara muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.